A cikin wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, wannan masallaci mai albarka na sabon Jami'ar Bayero Kano, Najeriya. Yau za mu tashi sabon babi na bakwai a cikin Riyadus Salihin, shine babul muraqaba, ai babul yaqin wa tawakkul, babin da ke magana akan yaqini da kuma tawakkali. Yaqini da tawakkali, ana son musulmi ya zama mai yaqini kuma ya zama mai tawakkali. Ibn Qayyim al-Jawziya yayi magana a cikin wani littafinsa mai girman gaske, mai matsayi, Madarijus Salikin, yana magana kan menene al-yaqin, me ake nufi da yaqini. Yace huwa min al-imani bi manzilati ar-ruhi min al-jasadi, wa bihi tafadala al-arifun, wa fihi tanafasa al-mutanafisun, wa ilayhi shammara al-amilun, wa amila al-qawmu wa amalu al-qawmi innama yakunu alayhi, ko innama kana alayhi, wa isharatuhum kulluha ilayhi. Wa idha tuzawwija as-sabru bil yaqin walada bainahuma husul al-imamati fi ad-din, ko wulida bainahuma husul al-imamati fi ad-din. Abinda ake nufi da yaqini shine idan ka kwatanta yaƙini da wato imani, imani da yaƙini, to kaman rai ne a gangan jiki. Idan akwai gangan jiki in babu rai, to kaga gangan jikin ya zama gawa. To haka idan akwai imani babu yaƙini, to imani ya samu rauni, kamar yadda gangan jiki yake da rauni idan babu imani. Da yaƙini ne masana Allah wani yake fin wani, shine wa bihi tafawata al'arifun. Tsabar yaƙini shine zai sa masana Allah a samu wani yafi wani. Kuma masu tsere, masu rigengeniya da yaƙini ne suke rigayar junansu. Masu aiki da yaƙini ne suke naɗe hannun rigarsu ko ƙafar wandonsu. Kuma duk aikin mutane yana ginuwa ne akan yaƙini da yadda da Allah kenan. Nunin mutane duka zuwa ga yaƙini ne. Idan ka haɗa haƙuri da yaƙini, to an samu ciki kenan, za a samu al'imamatu fiddin, za a haifi imama a cikin addini. Mutumin da ya zama yana da haƙuri kuma yana da yaƙini, to wannan zai samu shugabanci a cikin addini. Ba wanda yake samun shugabanci addini sai wanda yake da haƙuri kuma yana da wato yaƙini. Suka ce bisabri wal yaqin tunalu imamatu fid din. Da haƙuri da yaƙini ake samun shugabanci da jagoranci a cikin addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan wani abu makamancin haka a cikin afwan a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Allah maɗaukin sarki ya ce ya sanya shugabanni a cikinsu suna shiryarwa da umarnin Allah, Kaga sun zama jagorori tunda su ne suke shiryarwa da umarnin Allah. Amma ya ce yayin da suka yi haƙuri, ba a taɓa yin shugabanci ba haƙuri. Sannan kuma sai ya rufe da yaƙini, wa kanu bi ayatina yuqinun, da ayoyinmu suke yaƙini, suke sakankancewa. Da wannan ayan ne aka tabbatar da ba a samun shugabanci sai da haƙuri da kuma yaƙini. Kuma shugabanci amintacce shine wanda ya sifanti da haƙuri da kuma yaƙini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani akan cewa ana amfanuwa da ayoyin Allah, ayoyi na Ubangiji a bayan ƙasa, alamomin samuwar Allah a bayan ƙasa, wato ta hanyar yaƙini. Masu yaƙini su ne suke gane lalle akwai Allah. Wa fil ardi ayatun lil muqinin, a cikin Zariyat, a cikin ƙasa akwai ayoyi ga mutane masu yaƙini. Allah maɗaukin sarki ya keɓance masu yaƙini da shiriya, masu yaƙini da rabauta a cikin halittu gaba ɗaya. Duk mai yaƙini shine shiryayye, kuma duk mai yaƙini mai sakankancewa shine mai rabo. Walladina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Sune wanda suka yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka da kuma abin da aka saukar kafin kai, kuma a lahira su ne masu yaƙini. Kaga nan ma aka ambaci yuqinun, yaqin, sakankancewa. Ula'ika ala hudan min rabbihim, kaga sai Allah ya sifanta su da shiriya. Wa ula'ika humul muflihun, kuma ya sifanta su da rabauta, shine alfalah. Da haka yaƙini shine ruhin aikin zuciya. Allah Tabaraka wa ta'ala baya karɓan aikin zuciyar bawa in baya da yaƙini. Kuma wanda zuciya ita take sa gaban jiki suna yin aiki. Idan zuciyarka tana so sai kaga ka taso ka zo masallaci. Idan zuciyarka ba ta so sai kaga ka fita daga masallaci ko ka ƙi zuwa masallaci. Ashe kaga stiyarin da yake juya gaban jikin ɗan adam shine zuciya. To ita kuma zuciyar abin da yake juya ta shine yaƙini. Allah sa ana ganewa. To wannan kuma shine haƙiƙa na siddiƙa ko siddiƙiyya, matsayi na siddiƙanci, wanda irin su Abubakar Allah ya ba su wannan ɗaukaka saboda yaƙininsu. Da haka al-yaqin shine ilimin da babu shakka a ciki, shine kuma al-i'tiqadu al-mutabiq lil waqi', wani belief, wani ƙuduri wanda ya dace da abin da ke faruwa a bayan ƙasa. Yana da martaba guda uku: akwai ilmul yaqin, akwai haqqul yaqin, akwai ainul yaqin. Ilmul yaqin, haqqul yaqin, ainul yaqin. Menene ilmul yaqin? Kaman kaga kwari, kaga ruwa a ciki, sai ka ce akwai ruwa a ciki. Menene ilmul yaqin? Kaga masallaci da mutane a ciki, ka gaya wa mutane cewa wannan masallacin fa da mutane ko mutane suna zuwa. Kaga wannan ilimi ne na yaƙini, tun daga kwarin ga ruwan, ga masallacin ga mutanen. To sai kuma haqqul yaqin. Haqqul yaqin yana da alaƙa da abin da ka gani da idonka. Haqqul yaqin ma'ana haƙiƙanin abin da idonka ya nuna maka na yaƙini. Ainul yaqin shine ta kai gama har in abin sha ne ka sha shi.
Yanzu mun ɗauki misalin kogi. Wane ya ga kogi, ya ga ruwa a ciki. Akwai kogi, sanannen abu ne inda kogi ai da ruwa, ai ba a cewa kogi kogi ba sai da ruwa. To wannan shine ilmul yaqin. To sai kuma aka ga ruwan, wannan shine haqqul yaqin. Kuma sai aka je aka sha ruwan, wannan shine ainul yaqin. To kaga wannan nan wasu abubuwa ne da baka isa ka kore su ba in dai akwai wannan kogin. To Ibn Rajab al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam, Allah ya masa rahama, yayi bayanin tawakkali. Yanzu mun gama da yaqini, za mu zo kan tawakkali. Yace tawakkali shine dogaro ga Allah. Musulmi baya zama musulma musulmin ƙwarai sai yana da tawakkali, ya dogara ga Allah. Yace sidqul i'timadil qalbi ala Allah. Tawakkali shine gaskiyar dogaran zuciya ga Allah. Zuciyarka ta dogara ga Allah fi istijlabil masalih, wajen jawo amfani, wa daf'il madar, da kuma ije abin da zai cutar, min umuri dunya wal akhirati kulliha, daga cikin al'amura na duniya da lahira gaba ɗaya. Mai tawakkali shine mai wakkala al'amarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah. Tawakkali shine tahqiqul iman, tabbatar da imani cewa annahu la yu'ti, ba mai bayarwa, wala yamna'u, ba mai hanawa, wala yadurru, ba mai cutarwa, wala yanfa'u, ba mai amfanarwa, siwahu, in ba Allah ba. Ka yadda ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai amfanarwa sai Allah, ba mai cutarwa sai Allah. Ka danganta al'amarinka gaba ɗaya ga Allah, komai naka ka miƙa wa Allah. Wannan shine tawakkali. To ana samun imani, ana samun tabbatuwa da zama dirshan a cikin addini, ba shakin ba rawa, idan mutum yana da yaƙini kuma yana da tawakkali. Amma yayin da mutum ya zama bai tawakkali ga Allah ba, bai dogara ga Allah ba, to ba abin da zai same shi a rayuwa illin hasara. To shi kuma matsalar shine ko dai ka dogara ga Allah ko ka dogara ga wani Allah. Duk wanda ya dogara ga Allah to bai dogara ga wani ba sai Allah. Duk wanda ya dogara ga wani ba Allah ba, to shikenan ba ruwansa da Allah kenan. To kaga wannan yana da alaka da imani kuma yana da alaka da yadda. To amma akwai wani mai muhimmanci. Akwai wani mai muhimmanci. Idan an ce mutum ya yi tawakkali, yin tawakkalin mutum baya hana kuma ya tashi ya je nema. Kar wani ya ɗauka don an ce a yi tawakkali ga Allah to ana nufin a zauna a yi tawakuli. Tawakkali ba tawakuli ba. Duk wanda ya yi tawakkali lalle ya dogara Allah ne mai bayarwa, kuma Allah ne mai hanawa, ko Allah ne mai amfanarwa, kuma Allah ne yake da ikon ya cutar da kai. In Allah bai ga dama ba, ai ba za ka cutu ba. Haka kuma duk amfani da za ka iya samu a duniya, idan Allah bai rubuta ba, ba za ka same shi ba. Tayyib. To wannan yana nuna sai mutum ya zauna ya ce ya dogara ga Allah, kurin Allah zai zubo mai daga sama. Anzil alaina ma'idatan minas sama'i, a saukar maka kaɓaki daga sama? A'a, tashi a nema, sa'ayi wajen nemo abin da za a ci da abin da za a sha, da neman arziki da neman rufin asiri, da yin wani abu don ka samu wani abu, wannan baya cin karo da tawakkali ga Allah. Bal wannan yana cikin sababin da Allah ya kaddara cewa ba za ka samu kuɗi ba sai ka nemi kuɗi. Na'am, Allah ya kaddara za ka samu kuɗi, amma sababin samun kuɗin shine ka tashi ka nemi kuɗin.
Ka yi tawakkali, ba mai ba da kuɗi sai Allah. To amma kuma ka yadda sai ka tashi ka nema, saboda Allah bai yi alkawarin dan ka dogara gare shi ba kurin ya rinka zubo maka arziki daga sama, bai yi ba. Ko annabawansa bai yi ta zubo musu arziki daga sama ba. Kaga karewa annabi sai da ya je ya yi kiwo, yana neman abin da zai ci ya riƙe iyalinsa. Ya je ya yi kasuwanci, shi ne fa ya ce a yi tawakkali. Annabi Shu'aibu bai zauna ba, Annabi Sulaimanu bai zauna ba, Annabi Dawuda maƙeri ne, Annabi Isa likita ne. Duk da ayyukansu ba wanda ya zauna. Manzo Allah ma ya ce kai babu wani annabi cikin annabawan Allah illa ra'al ghanama, face sai da yi kiwon tumaki da dabbobi. Duk annabawa. To su ba sa tawakkali? A'a. Akwai waɗanda suka yi mummunan fahimta akan tawakkali, sai suka ɗauka in ka dogara ga Allah to ka kwanta a gida. Ba daidai ba ne. In ka dogara, tunda ai wai Allah ya isa maka komai, to sai ka kwanta. To akwai wanda ya kai annabi dogaro ga Allah? To ya aka yi annabi ya fita ya je nemo? Annabi ya dogara ga Allah, amma yunwa ta kama shi, ya fita ya bar gida, ya je nemi me zai ci. Ya dogara ga Allah. Waɗannan annabawa da aka yi maka aka karanta maka su, kowa manomi ne ko kowa ma'aikaci ne, bai kamata ka zauna da haka ba. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya yi umarni da a yi tawakkali zuwa gare shi, kuma amma ya yi umarni bi ta'atil asbab, ka bi sababi na samu. Kana so ka zama mai ilimi, tafi makaranta. Kana so ka zama masaraki, bi layin da ake samun sarauta. Kana so ka zama ɗan siyasa, je ka bi manyan 'yan siyasa, je ka yi kamfen, je ka nema. Kana so ka zama babban attajiri, fita kasa nemo bubbuga. Kana so ka zama babban malamin jami'a, to sai ka yi karatu. Kana so duk abin da kake so, yanzu za a ce kana neman waɗannan abubuwan sai ka kwanta a gida? A tarjun najata wa lam taslik masalikaha inna safinata la tajri alal yabisi. Kana neman tsira baka ba hanyar tsira ba? Yaushe ka taba ganin jirgin ruwa yana ruga gudu akan titi? Ka taba ganin jirgin ruwa yana gudu akan titi? In ka ga yayi gudu akan ruwa ne, ashe jirgin ruwa yana da gudu, kuma Allah ya kaddara masa zai gudu, amma akan me? Akan ruwa. Kai ka taba ganin mota tana shirga gudu akan teku? A'a, saboda bata bi hanya ba. Ka yadda da wannan zai taimake ka ƙwarai da gaske. Da haka as-sa'yu fil asbab, ƙoƙari wajen sababin samun abu da gabanka, wannan da'a ne ga Allah. Ka yi motsi da gabarka don ka samu wani abu, shi ma yi wa Allah da'a ne, don Allah ya baka ya ce ka nema. Tawakkali, at-tawakkulu bil qalbi alaihi imanun bihi. Tawakkali da zuciya ake jama'a, nema kuma da gangan jiki ne. Kun ga abu biyu ne, tawakkali da zuciya ne ake yi. Wannan imani ne da Allah. Neman abun kuma a samu abun sai an motsa dole. Ibn Qayyim Allah ya masa rahama a cikin littafin nan dai na Madarijus Salikin ya ce al-yaqinu qarinu tawakkuli, da yaqini da tawakkali gidansu ɗaya, abokanan juna ne. Shi yasa ma wasu suka ce wai me ma'anar tawakkali? Suka ce at-tawakkulu quwwatul yaqin. Tawakkali shine tsananin ƙarfin yaƙini, shine tawakkali. Haka wasu suka fassara, amma zance na daidai, wato shi tawakkali shine result ɗin yaƙini.
Tawakkali shine samara na yaƙini. Idan ka samu yaƙini, to result ɗin yaƙini, sakamakon yaƙini shine tawakkali. Kuna ganewa ko? Duk wanda kaga yana da tawakkali, to ya samu yaƙini kenan. Allah yana cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Allah ya ce yayin da mu'minai suka ga rundunoni na yaƙi, suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah da manzansa suka yi mana alƙawari. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, suka ce da Allah da manzansa sun yi gaskiya. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima, ba abin da hakan ya ƙara musu sai imani da miƙa wuya. Anan Allah ya ba mu labari akan matsayin muminai masu cikakken imani, masu tsoron Allah, al-khullas, masu ikhlasi a tsoron Allah a ranar yaƙin Gwalalo, Ghazwatul Ahzab, yayin da aka samu wato group guda biyu, rundunonin yaƙin mushrikai da rundunonin yaƙin musulmai da Yahudawa. Mushrikai da Yahudawa da kafirai group ɗaya, musulmi suna group ɗaya. Ka duba taron dangin kafirai, mushrikai, Yahudawa, wannan duk kowanne kutula ce mai zaman kansa, suka dunkule a ranar yaƙin Gwalalo, yaƙin Ahzab, suka fuskanci ƙungiya ɗaya, ita ce ƙungiyar musulmi. Suka ce yau sai sun tumbuke musulunci gaba ɗaya, min juzurihi, from the source ɗin shi, asalin tushen musulunci yau a yaƙin nan suka ce yau za su gama da shi. Amma malam ka duba ƙarfin yaƙini da tawakkali. Musulmi sai suka ce hada ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Wannan taron dangin da muka gani shine abin da Allah ya mana alkawari za mu haɗu da shi, kuma da Allah da manzan Allah sun yi gaskiya. Allah ya ce wannan maganar bata tsorata su ba, ganin kafirai, ganin mushrikai, ganin Yahudawa bai ba su tsoro ba. Amma za da illa imanan wa taslima, tsabar imani da miƙa wuya, tawakkali da yaƙini. Suka yi yaƙini cewa alƙawarin Allah ne da ya musu, akwai jarrabawa a cikin alƙawarin Allah tabbas, wanda kuma duk jarrabawa malam ka riƙe, duk wata jarrabawa ya aqubu nasru, duk inda aka jarrabe ka to ka sani akwai nasara a bayan jarrabawa insha Allah. Kuma an-nasrul qarib wal fathul mubin, samun nasara na kusa da buɗi mabayani. Abinda Allah ya ba da labari gaskiya ne, kuma abin da manzon Allah ya isar da shi gaskiya ne. Wannan tsanani na rayuwa ko tsananin yaƙi da bala'i da kashe-kashe da damuwa, ba abin da yake ƙara wa mumini in ba imani ba. Malamai suka ce inna shada'ida wal kurbati, duk abin da ka sani na tsanani da abin da ka sani na baƙin ciki, ba abin da yake ƙarar mumini in ban da ƙarin imani. Ka fahimci karatun, muna magana ne akan tsabar yaƙini da tawakkali. Mai yaƙini, mai tawakkali, in ciwo ya same shi, wallahi yana ƙara kusantar Allah ne. Kawai yana cewa hada ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah da manzon Allah suka mana alƙawari zai same mu. Dan duk wani mumini mai imani sai ya gama da jarabawa. Kuma wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah ya yi gaskiya, manzon Allah sun yi gaskiya. Duk wani shidda, duk wani karb, duk wani imtihan, jarrabawa, Daman in dai za ka rayu a bayan ƙasa to sai ka gamu da shi. To wannan kar ya mai da kai baya, kar ka ji cewa Allah baya son ka. A'a, tabbatar da digadiganka, ka tuna da inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Duk kunci akwai sauƙi a bayansa. Lalle duk wani kunci to akwai sauƙi a bayansa. Wannan imanin mai imani da cikakken tawakkali ne yake da wannan, kuma sai kaga bayan kuncin an samu yalwa. Allah ya ba mu imani, ya ba mu tawakkali. Qala Allah ta'ala alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su' wattaba'u Ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. Cikin Ali Imran aya ta 173 174. Su ne waɗanda mutane suka ce da su lallai mutane sun yi tarayya a kanku, ku ji tsoronsu. Annasu annasu alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Munafukai suke gaya muminai cewa ai kafirai sun yi runduna a kanku, za su kashe ku, za su karar da addinin ku, za su kashe Muhammadu, ku ji tsoronsu, ku gudu. Sai Allah ya ce fazadahum imanan. Wannan kalmar da aka gaya musu ta ba su tsoro, bai ba su tsoro ba saboda suna da ƙarfin imani da yaƙini. Har yanzu kana fahimtar wane ne mai yaƙini mai tawakkali ko? Mai yaƙini da tawakkali ko an firgitar da shi, shi Allah yake tunawa. Mai yaƙini da tawakkali ko an nuna masa wani bala'i gashi zai tunkare shi, to in ya tuna Allah sai ya samu sanyin rai. To wannan matakin ake so mu kai gare shi, kamar yadda Ibn Qayyim yayi magana a cikin Madarijus Salikin. Amma kowa ne a cikin mu yau in ya ga bala'i yake tuna Allah kuma ya ƙara samun ƙarfin gwiwa cewa akwai Allah, duk abin da ma zai same ni na yadda akwai Allah? A'a, wani rikicewa yake yi, wani ɗimaucewa yake, wani ruɗewa yake yi, wani manta Allah ma yake. A lokacin da masu imani da tawakkali da yaƙini suke gudu su koma ga Allah, mai raunin imani in ya shiga ƙunci ya shiga bala'i sai fara kame-kamen gefe. Alhaji yanzu haka zaka zauna jarinka yana ta yin ƙasa. Alhaji kasuwa fa ba a yin ta a haka fa. Alhaji dole fa a je a duba a samu taimakon waɗanda za a nemi taimakon su. Alhaji yanzu haka zaka zauna komi naka yana baya, ka biya mutanen nan sun ce maka dogara ga Allah. To dogaro ga Allah Alhaji, ai ka kama bayan Allah. To daga nan sai a raba ka da mai sama, sai a raba ka da ɗan uwanka mai zuwa yayi kashi, a haɗa ka da ɗan uwanka mai kashi a shadda, wanda cikinsa yana iya ƙullewa yayi ihu, sai a tura ka wajensa kana neman taimakonsa. Baka yadda ba Allah yake bayarwa. Yanzu yalla bai wannan kujerar haka za mu tafi neman ta, ba za mu je mu a nemi taimakon masu bayarwa ba. Wani 'yan siyasa kenan. Ya dogara ga Allah? A'a. Wani ɗan siyasa babba ya gaya mini, babba kwanan nan, babba fa, ku dai ku je ku yi ta wa'azi kawai. Ya ce amma magana ta gaskiya kaɗan ne a cikin 'yan siyasa da za su je su nemi kujerar siyasa ba su yi mu'amala da bokaye ba, ba su da yawa. Haka ya ce. Ya ce shi ɗin nan ma Allah ne ya kare shi. Haka ya ce. Ya ce wallahi duk abokanansa akwai masu ci yanzu haka suna kan mulki, dariya suke masa, shi kuma bai ci ba. Ya ce wataƙila akwai abin da ya kada ni aƙidata. Ya ce ba abin da ba za a kawo maka ba in kana neman kujera, kuma ba irin ɗan adam ɗin da ba zai zo maka ba, kowa zai zo da taimakonsa.
Maganan a kira maka Allah ma bata mata so ba, kawai ka je kai harka. Haka masu neman kuɗi da dukiya, wasu ba su yadda ana iya tara kuɗi ba a yi tsafi ba, wasu ba su yadda ba ana iya tara kuɗi ba a je aka yi binne-binne ba, wasu ba su yadda ba ana iya tara kuɗi ba tare da an kama ƙafar bokaye ba. Akwai wanda yake ganin cewa kuɗinsa da ya samu wane ne sababi, wane ne shi ne ya tsaya masa shi yasa ya samu, da ya saba masa da bai samu ba. Babu imani, babu tawakkali, babu yaƙini. Ƙarshen wannan wuta. Yanzu fa lalacewa ta kai ga malam, wai ɗalibi yana karatu a jami'a wai sai je wajen boka. Ina ruwan jami'a da boka? Wallahi kana yaudaran kanka ne. Ba wani lecturer da zaka je wajen wani boka wai ya maka maka jarabawar ka ci ba ka ci ba, ƙarya kake wallahi. Su dai wannan kam dai Allah ba su maganin bokayen, ko ya me ya faru oho. Ba wani ɗalibin da ya isa wai ya ce bari ya je wurin bokaye ya ba su kuɗi wai kawai ya ci cin jarabawa, ƙarya yake yi. Kawai ka yi. To matsala ‘yan uwana, idan tun alfijirin rayuwarmu, tun farkon rayuwarmu ba mu samu tawakkali da yaƙini ba, to ba mamaki kaga mutum yana kwashe-kwashe, binne-binne, tsafe-tsafe. Allah yana baka amma kana miƙa credit ɗin ga wani Allah. Allah ne fa ya baka, amma kana jin cewa wani Allah ne ya baka. Akwai asarar da ta wuce wannan? Yanzu mulki, Allah cewa ya qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ka duba yadda ayan nan ta yi bayani dalla dalla, gaya musu qulillahumma malikal mulk, ka ce musu Allah shine mamallakin mulki. Ya kamata wani mai mulki ya je neman mulki a wajen wani ba Allah ba? Ba su yadda ba. Tutil mulka man tasha, Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Allah yake fizge, tanzi'u naz'a, ya fizge ya ƙwace mulki daga wanda ya ga dama. Wa tu'izzu man tasha'u, Allah shi ke ɗaga wanda ya ga dama. Wa tuzillu man tasha'u, Allah shi ke ƙasƙantar da wanda ya ga dama. Biyadikal khair, duk alheri a hannun Allah yake. Wannan shi muka yarda da shi, shi muka yi imani da shi. To kun ji sahabbai, su fa abun a zahiri ne ma ba ma a ɓoye ba. Kafirai ne suka taron dangi gare su. Fakshauhum, ku ji tsoron su. Munafike suke gaya musu, ku ji tsoron su, ku kiyaye, ku gudu. Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan sai ƙara musu imani, suka ce Allah ya ishe mu, shine hasbunallah wa ni'mal wakil. Madalla da wakili shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu mun wakkala ga al'amuran mu ga Allah. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su, suka juya da ni'imar Ubangiji ta'ala da falala, babu wani abun da ya same su. Suna ‘yan kaɗan ɗin suka rugurguje rundunar kafirai, suka rugurguje rundunar Yahudawa, suka rugurguje rundunar mushrikai gaba ɗaya. Wattaba Ridwan Allah, suka bi yardar Allah. Wallahu zu fadlin azim, Allah ma'abucin falala ne kuma shi mai girma ne. A wannan lokaci da nake muku wannan bayani, Abu Sufyan shine kwamandan yaƙi na sojojin mushrikai da kafirai a lokacin da aka zo yaƙin Uhud, aka kakkashe wato a waɗanda aka kakkashe aka zubar da jininsu. Suka fita, mushrikai kafirai suka fita suna cikin fushi, suka ce wallahi sai mun dawo.
A Uhud sun je ba su ji daɗi ba, suka gaya wa musulmi cewa ku shirya za mu sake haɗuwa karo na biyu, kuma idan mun zo ba kisa ba sai mun tumɓuke ku daga tushen ku gaba ɗaya. Suka ce har annabin ba za su bari ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da musulmi wannan, suka san da haka, mushrikai suka haɗu, suka yi runduna, aka tsoratar da annabi, aka tsoratar da musulmi, aka ce yau fa an yi muku wani irin taro da ba a taɓa yi muku taro ba, aljumu'a wal hushud. Ku ji tsoronsu, ku guje su. Amma ina, tawakkalu ala Allah wasta'anu bihi. Da annabi da sahabbai da yake sun kai wannan mataki da muke nema yau mu kai, matakin tawakkali, matakin yaƙini. Wallahi duk yawan kafiran nan wallahi bai ba su tsoro ba, sai suka ƙara samun ƙarfin imani. Abinda kawai suke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malamai suka ce duk lokacin da wani abu yake damunka kai musulmi, kake tsoron wani abu, to kurin ka riƙe wuridin hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahi ya ishe ka. Wallahi. Ka gane me nake nufi? Duk abin da kake tsoronsa, duk abin da kake firgicinsa, duk wani abu da ya kasa shi a gaba kake so ka gama da shi kar ya gama da kai, kurin wuridin da na baka hasbunallahu wa ni'mal wakil shine wuridin Qur'ani. Akwai bala'in da ya kai wannan? Amma me suka ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su. Malamai suka ce duk wanda ya riƙe wuridin hasbunallahu wa ni'mal wakil zai juya da ni'imar Allah, kuma ba wani mummunan abu da zai same shi wallahi. Duk wanda ya fitine ka, tashi da daddare ka zuba masa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Ubangiji wane ya dame ni, Allah ka mun maganin sa, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal, kai ta wuridinta, ka rinka jin cewa Allah din ya ishe ka, kuma ka yi tawakkali gare shi, shi kuma ya isa ai tawakkalin gare shi, wallahi ba wanda zai yi da kai. Abin da ake nufi, ake so yaƙinin nan da tawakkalin nan shi nake ta ƙoƙarin ɗora hannunka a kai. Ka kai wannan matakin ko raba ƙafa kake yi? Kawai ka bar wa Allah, ka yi duk abin da za ka yi. An firgita, an shiga damuwa, je kai karatu, ka yi al'aksu bil asbab hatmun lazimu, ka yi karatu, za a yi jarabawa, ana tsoro za a faɗi, je kai karatu, ka ce hasbunallah wa ni'mal wakil, ba ni biro ka gani, ka rubuta, ba abin da zai faru sai alheri insha Allah. Ai ka yi abin da za ka yi ko ba ka yi ba? Shikenan. Ko duniya ma da Allah ya kawo ka akwai fitina da tashi hankali a cikinta. An ce ka yi sallah, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi azumi, ka kiyaye haram, ka kiyaye, ka yi kaza, ka yi, ka yi duk abin da za ka yi, kai ka kama hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahi Allah zai kuɓutar da kai, sai dai ka ganka a gidan aljanna. Amma me ake so? Ka kai matakin yadda da Allah da tsabar yaƙini da amintuwa akwai Allah ɗin, akwai shi. Amma mai raba ƙafa? A'a, ba inda za shi. Da haka abin da suka yi kenan suka samu tsira. Allah ta'ala ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Kai bawa ka dogara da alal hayyi akan rayayye, shine Allah. Al hayyu Allah shine ake cewa Abdul Hayyu, bawan Allah rayayye. Wa tawakkal alal hayy, ka dogara ga Allah al hayyu rayayye, alladhi la yamut, wanda baya mutu, amma wal jinnu wal insu yamutuna, da aljani da mutane suna mutuwa gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a dogara ga Allah kuma a yi rukuni zuwa gare shi, saboda shi ne wanda baya mutuwa, Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amri. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, ya ji Allahu makharaja, ko kuma ya ji Allahu min amrihi yusra. Allah zai bashi mafita, kuma Allah zai sauƙaƙa masa al'amarinsa gaba ɗaya. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. A cikin suratu Ibrahim Allah ya ce masu imani ga Allah kadai suke dogaro, shi kadai. Allah ne ya ba da labari akan sifatu ahlil iman. Su komai nasu gaba ɗaya ba sa jin tsoron kowa, ba sa komawa ga kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai azama, in ka himmatu, in ka ɗau niyya, ka dogara ga Allah kawai. Duk abin da ka shirya za ka yi shi, dogara ga Allah, tafi ka je kai ta bugawa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, cikin suratul talaq. Fa huwa hasbuhu fa huwa kafihi. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. In Allah ya so yadda baka yi dogaro akan abin da ba zai bayar ba. Wa qala ta'ala innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kadai mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zukatansu suna kaduwa, zukatansu suna rawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, su masu imanin, zadatum imanan, ayoyin Allah suna ƙara musu imani. Jama'a mai imani, jama'a muminin ƙwarai shine in an karanta alƙur'ani yana samun ƙarin imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, mai imani na ƙwarai, muminin kirki shine wanda yake dogaro ga Allah shi shi kadai. Wanda duk ya kama wani ba Allah ba ya kama kafar banza. Wanda duk ya riƙe wani ba Allah ba ya kama kafar wala. Duk wanda ya riƙe wani ba Allah ba ya riƙe shirme, ya riƙe ƙura, ya riƙe iska, ba abin da zai samu wallahi. Da haka wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isan masa. Malam ya ce wal ayatu fi fadli tawakkuli kasiratun ma'rufa. Ayoyi akan falalar tawakkali ga Allah wato sanannu ne masu tarin yawa. Amma al ahadis, ga hadisai kamar haka. Fal awwalu, hadisin farko, an ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uridat alayya al umamu fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahatu wan nabiyyu wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulani wan nabiyya laysa ma'ahu ahadun idh rufi'a li sawadun azimun فظننت أنهم أمتي فقيل لي هذا موسى وقومه ولكن انظر إلى الأفق فإذا سواد عظيم فقيل لي انظر إلى الأفق الآخر فإذا سواد عظيم فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس في أولئك الذين يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. فقال بعضهم فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا وذكروا أشياء. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما الذي تخوضون فيه؟ فأخبروه فقال هم الذين لا يرقون ولا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال ادعو الله أن يجعلني منهم، فقال أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال ادعو الله أن يجعلني منهم، فقال سبقك بها عكاشة. متفق عليه. الرهط بضم الراء تصغير رهط وهم دون 10 أنفس، والأفق الناحية والجانب. عكاشة بضم العين وتشديد الكاف وتخفيفها. أنا cewa ukasha, أنا kuma cewa ukasha, duk ɗaya ne. والتشديد أفصح, amma sunan ukasha shine yafi fasaha a larabci. Ka san mu yawanci cewa muke ukasha ko?
Wanda ya fi daidai shine Ukasha, amma a larabci. To bari mu ji abin da malam ya ce. Wannan hadisin Bukhari ne ya ruwaito shi da Muslim suka ruwaito. Bukhari a mujalladi na 10 shafi na 155, Fathul Bari kenan. Muslim kuma a hadisi na 220 daidai. Abdullahi dan Abbas shine mai riwayar hadisin. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa an bijiro mini da al'umma wata rana, uridat alayya al'umam, ya ce fara'aitu nabiyya wa ma'ahu rahab. Al'ummomi ne gaba ɗaya na duniya da annabawansu Allah ya ga daman mulki a ranar da sarauta ya nuna annabi Muhammadu tun yana nan duniya kafin ya bar duniya. Ya ga wani annabi yana tare da jama'a ba su wuce mutum wato uku ba. Sai ce wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulani. Wani kuma annabin gaba ɗaya ya gama rayuwarsa a duniya, wanda ya bi shi a duniya yi imani da shi mutum biyu ne ko mutum ɗaya. Ga al'umma iya ganinka, amma masu imani da shi mutum biyu ne. Kana gane karatun nan? Annabin Allah ne fa ya gama wa'azinsa, ya gama karatunsa, gaba ɗaya mutum uku ne suka yi imani da shi a duniya. Haka ya koma. Wani mutum uku ne. Kai wani wannabi ya laisa ma'ahu ahadun, wani mutum ko ɗaya ma babu. Annabi ya gan shiga tarin jama'a ba kowa a bayansa masu imani babu. To yanzu ya ilahil alamina, wanda yake karantarwa yake yi don ya tara mutane, ya ɓata wa kansa lokaci. Ka yi abu don Allah kawai. Kaga mutanen nan Allah ne ke kawo su. In ya kawo su shikenan, ba wayonka ba ne, ba wani wanda ƙarfin tuwansa yake tara masa, ba wani wanda kuma zaƙin bakinsa yake tara masa, Allah ne yake tara su. Yanzu in iya wa'azi ne akwai wanda ya kai annabi? In tsabar sanin Allah ne akwai wanda ya kai annabi? In tsabar tsoron Allah ne akwai wanda ya kai annabi? Amma ya ƙare gaba ɗaya rayuwarsa, gaba ɗaya wanda iya yarda da shi a cikin mutanensa mutum ɗaya ne. Haka zai je sha wa'azinsa ya gama, su jajjefe shi, su zazzage shi, ya dawo gida. Har ya gama rayuwarsa mutum ɗaya ne imani shi. Annabi ya ce wani mutum biyu ne kawai a bayansa. Me zai kuɓutar da shi? Imani da tawakkali da yaƙini. Shi wannan babban jari ne, in ka same shi ko shi kaɗai ka isa da shi wajen Allah ka samu aljanna. Kai fa ba ɗan siyasa ba ne. Ɗan siyasa ne ta da hankalinsa sai ya samu ƙuri'a, sai ya samu wane, sai ya samu wane. Kai kuma ina ruwan kai da kake wakilta annabawa? Ka sani ko an turo ka ne ma ka yi koyi ka wakilci annabin da yake mutum biyu ne jama'arsa. Kai kafi annabi ne? To wannan abin da yake nuna mana tawakkali ga Allah kuma yin abu dan Allah. Manzo Allah ya ce na hango wani annabin ko ɗaya ma babu a bayansa. Ana haka idh rufi ali sawadun azimun, sai gashi wato an dago mini an nuna mu wani duhun gungun jama'a baki kirin, saboda tsabar yawan jama'ar ko baki kawai kake gani, baka iya ba tantance fuskokin mutane sun yi yawa. Shine sawadun azim. Manzo Allah sai ce fa zanantu annahum ummati, sai na tsammaci cewa waɗannan al'umma ta ce. A tsammani na masu yawan nan kai nawa ne, saboda Allah ya sanar da shi shi yana da mabiya da yawa.
Wallahi kawai sai aka ce da shi hada Musa wa qaumuhu. Ya Muhammadu, ka yi haƙuri, ba ne Musa ne da shi da mutanensa. Musa wa qaumuhu. To walakin inzur ila al-ufuq al-akhar, ko inzur ila al-ufuqi, duba wancan sasannin shine al-ufuq, angle. Duba can sasannin can, ya duba ɗaya ɓangaren, ya ce fa'iza sawadun azim, ya ga baƙi girin mai girman gaske. Aka sake ce da shi duba ɗaya ɓangaren, unzur ilal ufuqil akhar, duba another angle. Ya daɗa dubawa, sai ya daɗa gano wani baƙin gungu, wato gungun jama'a baƙin kirin. Faƙila li hadhihi ummatuk, sai aka ce ya Muhammadu, to wannan ita ce al'ummarka, ta ninka ta Musa. To ku riƙe wata falala a nan. Duk duniya cikin annabawa wanda ya fi kowa yawan jama'a shine annabi Muhammadu, wanda ya biyo masa na biyu shine Annabi Musa. Haka suke tafiya. Shi da ya ga yawan jama'ar Annabi Musa sai ya ɗauka ita ce tasa. Aka ce ina, ai kafi ƙarfin nan. Muhammadu ibnu Abdullah alaihi salatu wassalam ya duba ya ga can irin ta Annabi Musa, ya daɗa dubawa ya ga can irin wata ta Annabi Musa. Yana jiran me za a ce, aka ce hadihi ummatu, wannan ita ce al'ummarka. Duk muna ciki fa a wannan bakin, duk mun shiga insha Allah. To bari ka ji albishir. Shi Annabi Musa ya gaya wa manzon Allah lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, aka ba annabi sallah 50, ya ce Muhammadu, ka koma wajen Ubangijinka ka gaya masa ya maka ragi, ka gaya masa ya maka ragi, sallan nan fa ta yi yawa. Ya ce ni na gwada mutane na, su waɗannan mutanen Banu Isra'ila kenan. Ya ce wallahi sallah ɗaya ma gagara suka yi. Ka duba duk jama'an nan malam, sallah ɗaya a yini, sallah ɗaya suka gagara yi. Annabi ya ce kai, bari dai in koma a rage. Shine ake ta rage har aka maida mana guda 5. To wannan yana da cikin dalilin da yasa al'umma annabi Muhammadu ta fi al'umma Annabi Musa. Bayan an yi wa manzon Allah wannan albishir din, sai aka ce wa ma'ahum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala azab. A cikin su akwai mutane 70,000, 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi, babu uquba, babu azaba, kurin direct entry, kurin pap aljanna, pap aljanna, pap ku shiga aljanna. Wani bonus ne Allah ya bayar kurin, ya zaɓi wasu kawai, kawai su ko tambaya ba za a musu ba. Kaga a cikin al'umma Annabi Musa ba a samu wannan ba. Manzo Allah ya tashi ya yunkura ya shiga gida. Mutane suka yi ta kutsawa ana ta cewa a'a, su waye waɗannan mutane? Fa khada nasu fi ulaika alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adab. Wai su waye waɗannan mutane da za su shiga aljanna babu hisabi, babu uquba, ba azaba? Wasu suka ce fa allahum fala'allahum alladhina sahibu rasulullah. A ai waɗannan watakila sahabban annabi ne kawai, wanda ya zama ya rayu da annabi Muhammadu ne. Wasu suka ce kai, fala'allahum alladhina wulidu fil islam, ko dai waɗanda aka haife su a cikin musulunci ne kawai, wanda ba su taɓa kafirta ba, ba su taɓa ridda ba, ko kuma ba su taɓa yin kafirci ba. Falam yushriku billahi shay'an, ba su yi shirka da Allah da koma ba. Wa zakaru ashiya, suka faɗi abubuwa da yawa. Fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suna cikin wannan tattaunawa sai annabi ya fito ya tarar da su kwatsam. Yace malladhi takhuduna fihi, kai me kuke afkawa, me kuke kutsawa a ciki, wace tattaunawa kuke yi? Fa akhbaruhu, suka bashi labari. Fa qala, sai annabi ya ce a To ga sunan masu shiga aljanna a cikin al'ummata, babu hisabi babu azaba, ga sunan in za ku iya. Humul ladina la yarquna, su ne mutanen da wato ba sa yin magani ko ruƙiyya wacce take ta kafirci, wacce take ta kiran aljanu, wacce take da wasu yarurruka ba da yaren larabci ba, ba ƙur'ani ba, ba sunna ba. Kun san akwai ruƙiyya kala biyu. Akwai ruƙiyya wacce ake bi kitabillahi, ai ta karanta ƙur'ani ana magani da shi, wannan ya halatta bi ijma'il ulama. Ruƙiyya da hadisan manzon Allah da addu'o'i wanda ya zo daga sunna, wannan duk ta halatta. To irin waɗannan mutane la yarquna, ba sa yin ruƙiyya wacce take ta saɓa wa Allah, ta kafirci da kiran aljanu da binne-binne da tsafe-tsafe. Wala yastarquna, kuma ba sa neman wani ya musu magani ko da na halal ɗin ne. Waɗancan ba sa yin na laifi, haka wasu malamai suka fassara. Waɗannan kuma daga cikin sifarsu, in ciwo ya kama su ba za su taɓa cewa wani ya zo ya musu magani ba. Tsabar ƙarfin tawakkalinsu, duk ciwon da zai same su, duk ciwon da zai same su, to suna miƙa lamarinsu ne ga Allah, Allah ya warkar da su. Suna rayuwa akan sallah, akan azumi da addu'o'insu, amma su ce wani ya zo ya musu ba sa yi. Ba wai don haramun ne fa su yi ba. Hadisin ba yana nuna neman magani haram ba ne. Hadisin ba yana nuna ka nemi wani ya taimake ka haram ba ne. A'a, su ƙarfin tawakkalinsu ba za su nemi wani ya musu ba sam, sai dai ciwon ya ci ya ci ya ƙyale su a haka. Wala yatatayyarun, ba sa yin camfi. Su ba san camfi ba. Duk wanda yake yana camfi to baya cikin waɗannan. Kun san kuma camfi. Yace wa ala rabbihim yatawakkaluna, suna dogaro ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Camfi, ai duk wanda ya auri mace mai farar kafa zai gamu da kaza, duk wanda ya auri gajeriyar mace zai gamu da kaza, duk wanda ya auri doguwar mace zai gamu da kaza, duk wanda ya fita kasuwa yana fita ya ci karo da kuturu da safe to a ranar ba sa'a, duk wanda ya fita ya gamu da ungulu kai ya shiga uku, duk wanda ya gamu da kare a hanya zai fita to ya ma koma, duk wanda ya fita ya haɗu da tinkiya fara to akwai alheri, duk wanda ya fita ya haɗu da balbela to wannan farin rana kenan. Ba sa camfi. Dama takan zo ne sau ɗaya, kuma ku lura a rayuwa malam, ita dama opportunity akan wani maza maza cafke ka.